Bismillahirrahmanirrahim. Sanadin Boko. Babi na shida. A daren ranar ta kira mahaifin Yasir ta shaida mishi abin da ya faru. Wai mai aikinta ta yo ciki ta zo ta ce Yasir ne. Yanzu haka ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta shigo cikin lamarin sun ce za su shigar da ƙara, ni kuma na ce su shigar. Ya ce amma ba ki da hankali. Kina fa da masaniyar ina da burin tsayawa takara a siyasa mai zuwa. Ko kin manta? Kin san cewa abokan gaba za su iya fakewa da wannan su ci zarafina har su yi nasarar kada ni. Ta ce to yanzu yaya za a yi? Ya ce ba ni Yasir ɗin a waya ko ba ya kusa. Ta ce ba ya kusa, ka kira layinsa. Yasir ya ɗaga kiran wayar mahaifinsa. Ko gaisawa ba su yi ba ya jeho masa tambaya. Gaya min gaskiya, kai ne kai cikin? Ya yi shiru. Faɗa min na ce, kai ne ka min shiru? Uban ya faɗa cikin ɗaga murya. Yasir ya ce Dad, ba zan ƙara ba. Mahaifin ya ce ok, kai ne kenan. Ya ce tsautsayi ne. Alhajin ya yi shiru yana nazarin abin yi. Can ya ja tsaki, in ka kuma ranka zai ɓaci fiye da zatonka. Abin da zan maka za ka sha mamaki. Ƙila ma ka yi zaton ko ba ni na haife ka ba. Ya ci gaba da faɗa, in ma ba iskanci ba. Duk nawa kake, shekara 25 amma ka iya jarabar mata. Yasir ya dinga ba wa mahaifin shi haƙuri. Alhajin ya ce shi kenan. Ya kira Hajiya Mairo ya ce kada su shiga kotu, su nemi sulhu. Duk yadda aka yi su faɗa mishi. Washegari da kanta ta je ofishin shugabar ƙungiyar don neman sulhu. An kira Dr. Hindu sun zo tare da Asabe. Sharaɗi biyu suka gindaya wa Hajiya Mairo. Aka ce ta zaɓi ɗaya. Na farko, ko dai ɗan nata ya auri yarinyar bayan ta haihu. Na biyu kuma in ba zai aure ta ba to zai ɗauki nauyin cikin tun daga yanzu har zuwa lokacin da za a haife shi a yaye shi. Daga bisani su ɗauke shi. Hajiya Mairo ta nemi sauƙin Asabe ta riƙe ɗanta za su ci gaba da mishi komai. Amma shugaba ta ce a'a, ba za su yarda ba. Domin Asabe in ta samu miji aure za ta yi, ba zai yiwu ta tafi da ɗan wani gidan wani ba. Nan take ta kira mijinta ta mishi bayanin komai. Ya ce su ɗauki zaɓi na biyu, in ya so za su yi shawara in ya dawo. Ta ce to, nan dai aka yi dogayen rubuce-rubuce kowa ya sa hannu daga nan ta tafi. Likita ta dubi shugaba ta ce, amma ko da Asaben za ta ba su ɗan sai an sake zama don kada su je su halaka shi. Kin san mutane ba imani. Shugaba ta ce wannan ƙa'ida ne, yanzu ki ɗauki yarinyar nan ki koma da ita gidanki. Gobe za mu je mu samu iyayenta. Dakta ta ce insha Allahu. Washegari suka nufi ƙauyen Kurje, iyayen Asabe sun yi murna da zuwanta. Amma da suka ji dalilin zuwan nan suka soma kuka tare da yi wa Asabe Allah ya isa. Asabe na ta kuka, dakta suka yi ta baiwa iyayen baki, tana roƙon su yafe ma Asabe, da ƙyar suka shawo kansu. Sannan suka yi musu bayanin komai game da yadda suka yi da Yasir. Mamanta ta ce to ni dai ba za ta zauna min a nan ba, ƙauyen nan su yi ta zagina suna yada ni, ‘yata ta yo ciki. Ta sake rushewa da kuka. Likita Hindu ta ce zan tafi da ita in zauna da ita har ta haihu. In ta yaye sun ɗauki ɗansu sai ta samu miji ta yi aurenta. Ko a nan ne, maman Asabe tana ta godiya. Shi ko baban tun da ya yi waje har suka tafi bai dawo ba. Suka ɗauko hanya bayan sun ba uwar Asabe 19 ta arziki. Sati 3 daidai babu alamun cewa cikin jikina zai zube. Duk da cewa kusan kullum sai na je gun likitar, ita kuma sai ta yi ta kwantar min da hankali. Wai in jira sati ukun su cika, don ba za ta iya bani wani magani ba tunda aikin wannan bai ƙare ba. Sam lokacin ban san yaya Asabe take ciki ba, don ni ma ina cikin nawa tashin hankalin. Gara ma Asabe, ba na iya cin abinci, yunwar ma ba jin ta nake ba. Karatu kuma ina mantawa cewar shi na zo yi, don ko na shiga aji ba na fahimtar komai. Ga laulayi mai tsanani. Munir kuma bai kuma zuwa ba, wayar ma sau biyu ya kira ni. Cikin sati 3 da likita ta bani yau kam ko sisin mashin bani da shi. A ƙafa na saɓi hanyar zuwa gidan Dr. Asabe, tare da mai yi wa likita aiki wata gyatuma ana kiranta Yalwa. Su na samu, Asabe ta ce min likita tana cikin asibiti. Zama na yi don jiranta, sai 3:30 muna sallar la'asar ta shigo. Da fara'a ta tare ni tana cewa, na dai san buƙata ta biya tunda ban ganki ofishina kamar koyaushe ba. Sai hawaye suka soma ziraro min. Na ce wallahi likita ya ƙi fita, ni dai a ƙwaƙule min shi. Ganin tashin hankalin da na shiga sai ta lallashe ni da cewa na yi haƙuri bari ta ɗan huta. Na koma na zauna ina kuka, wanda ya zama abin yi na ko da yaushe. Tun da Asabe ta bani labarin yadda aka kwashe da tata rigimar hankalina ya ƙara tashi. Addu'a ta Allah sa kada likitar nan ta ce haka za ta yi min. Domin zancen cikin ne sam ba na ƙaunar innarmu ta ji bare babana. Sai shida saura ta fito. Na ɗora sabon kuka nan ta hau ni da faɗa wai in tashi ni ta fi kukana ya min magani. Na share hawayena tare da ba ta haƙuri. Ta ce Hafsatu, ina son ki bani aron hankalinki ki saurare ni. Na ce to. Ta ci gaba da magana. Cikin nan naki ba za ya fita ba, domin na baki duk wani magani mai ƙarfi amma a banza.
In ko kika ce a ƙwaƙule shi akwai yiwuwar ki rasa ranki. Da sauri na ce gwara na mutu, zan fi son kawai akwai gawata ga iyayena fiye da a kai ni gabansu da ciki. Ta ce to na ji, amma kin shirya abin da za ki faɗa wa mahaliccinki? Kin mutu gurin kisan kai ko in ce ma kin kashe kanki. Kin fi son kunyar lahira fiye da ta duniya. Kada ki manta kin ce fyaɗe ya miki ko? Na ɗaga kai cikin kuka. Ta ce to ki ɗauki wannan abin a matsayin ƙaddara, kada ki manta Ubangiji yakan jarabci bayinsa don ya gwada imaninsu. Ke me zai hana ki rungumi ƙaddara? Allah ba ya ɗora ma wata rai abin da ba za ta iya ba. Zufa ta rufe ni, na ce likita ba za ki gane ba ne. Innata da babana auren zai mutu sanadin bokona. Alhakin babana ne. Kash! Haƙiƙa da na san haka za ta faru gare ni da na yarda babana ya aurar da ni. In ya so sai in ci gaba da karatu a can gidan mijina. Likita ta ce yanzu dai shawarar da zan baki ita ce, ki je ki samu shi saurayinki tunda yana son ki ku sulhunta. In kin haihu a ɗaura muku aure. In kuma kina son sako hukuma kamar na Asabe to in sako, za su tsaya miki a ƙwatar miki 'yanci. In ta kama har kotu kuma ko su waye iyayen shi. Na ce a'a zan tafi son in same shi mu yi magana, don ba na son asirina ya tonu a unguwarmu. Likita ta ce yauwa in kun sasanta ni kuma zan fahimtar da iyayenki. Na riƙe kai, boko boko. Na jajirce sai na yi boko, yanzu kuma ga shi tun ban je ko'ina ba bokon na tsane ta. Likita ta ce, Hafsat, duk wanda ya ɗauki boko sama da aure a ƙarshe sai ya yi nadama. Saboda halin da kika shiga ina son ki kwana a gidan nan anjima zan ba ku labarina, don ki san kin yi kuskure ke ma. 9 na dare da 'yan mintuna likitar ta shigo sanye da kayan bacci masu kauri riga da wando. Tire ne a hannunta ɗan ƙarami mai ɗauke da kayan marmari, lemu da ayaba da abarba. Ina zaune zugum kan sallaya Asabe na kwance a tsakar ɗaki ta dubi Asabe. Tashi tashi, tun yanzu kin soma bin sanyin ƙasa. Kada na kuma ganin ki. Asabe ta tashi. Likitar ta ce in bacci ne ki hau gado mana. Ta zauna bakin gado ta tura mana plate ɗin kayan marmarin. Bayan ta ɗauki abarba guda ɗaya. Dama ina jin bakina babu daɗi. Sai shiga bayi nake ina zubar da miyau. Na ɗauki lemu guda ɗaya ina ɗan lasa. Asabe ma ta ɗauka likitar ta dube ni tun ranar da na ji labarin ki na ji ina son in faɗa miki nawa labarin. Amma kafin na faɗa miki ina son ki sanar da ni daga ranar da kika fara gani na zuwa yau me ya burge ki a tare da ni. Na gyara zama, na farko iliminki sai kyan halinki. Ga shi kina da kyau ke ba kya tare da matsala kina da kuɗi. Ta yi guntun murmushi sannan ta dubi Asabe ta ce Asabe ban yi kama da mai matsala ba ko? Asabe ta yi murmushi anty ai ke ba ki da haɗa hanya da damuwa bare matsala ke kam kin ji daɗinki. Likita ta yi shiru na ɗan lokaci sannan ta ce, sunana Hindu, mahaifiyata Bafullatana ce. Mahaifina yana da kuɗi sosai, don lokacin da aka haife ni ma yana matsayin sakataren gwamnati. Mun taso cikin daula da gata. Haka nan muna da kyau 'yan gidanmu tamkar mu ne muka halicci kanmu. Yayyena biyu maza sai kuma ƙannena guda biyar. Mu takwas ne gurin mahaifinmu amma a gurin mamarmu mu biyar ne. Kishiyarta ke da uku. Tun da na taso nake da tsananin son boko, burina kullum in zama likita. Wannan ya sa mahaifina ke matuƙar sona don shi ma ɗan bokon riƙau ne. Shi irin mutanen nan ne waɗanda za su iya hana cikinsu su ba ma boko. Takarda komai tsadarta in dai ta boko ce zai siya. Wannan ta sa nake zaton dama an halicce ni don na yi boko. Lokacin da na gama sakandare ina da shekara 18, kyawuna ya ƙara fitowa. Nan fa samari suka min ca. 'Ya'yan manyan mutane masu kuɗi da sarakuna. Ni kam lokacin wani faifai na buɗe na wulaƙanta samari. Don in fito in zage saurayi ko ɗan wane ne ba ya damuwata. Ba na manta wani saurayi Nasir, baban shi shine gwamnan jihar mu wancan lokacin. Tamkar zai yi hauka don sona kullum sai ya zo gidanmu ya min kuka amma na ce ni fa sai na zama dakta. Babana ya ɗaure min gindi ina ta tsula wa samari tsiya. Yayuna maza suna son aure, amma babanmu ya ce su ma ba yanzu ba. Amma shi a wannan lokacin ya sake dallo wata amaryar wacce bata wuce sa'ata ba. Sam ban damu ba. Su Hajiya kam ransu ya ɓaci. Haka yayuna babban sai ya shiga ɗibar mata yana kawo su wai don babanmu ya gani ko za ya mishi aure. Amma sai baba ya kira shi yana zagin shi. Abin da in na tuna yake bani mamaki. Lokacin baba har da cewa in za ya nemi matan shi ya je can ya nema, amma ya daina kawo masa su a gida. Na ce Alhaji faɗa za ka masa ya daina. Ya ce ƙyale shi Hindu, ya je ya yi ta yi, wata rana kan shi za ya bari. Ni dai har na tafi jami'ar Ahmadu Bello ba su yi auren ba. Karatu gurina ba sauƙi. Sam ba na wasa da boko.
Shekara ta 3 a jami'a sannan aka yi wa yayuna aure, shi ma da ƙyar suna ta haɗa babanmu da mutanen da yake jin kunya. Kwanci tashi na kammala karatuna. Tsawon shekara 7 lokacin ina da shekara 25. Saboda ƙwazona na samu damar zuwa wani kwas ƙasar Germany na tsawon shekara 2. Hajiya ta har da kuka, don ba ta son tafiyar, burinta in yi aure. Amma na ƙeƙasa ƙasa na ce ko na gama karatu sai na fara aiki. Haka kuwa ina gamawa ban jima ba na soma aiki a babban asibitinmu a matsayin babbar likita. A lokacin shekarata 30 babu kaɗan. Sai a wannan lokacin ne hankalina ya dawo jikina, na yi boko na zama likita yau ga ni ina aiki. Nan fa maza suka sake min ca, amma duk wanda na taɓa babu na aure, sai dai in zan yarda a lalace. Daga wanda zai ce in zo in raka shi Abuja sai mai cewa in zo in raka shi Dubai. Da na nuna ba haka nake ba sai na dinga neman su ɗaya bayan ɗaya ina rasawa. Daga ƙarshe duk suka gudu. Lokacin ne kuma idona ya raina fata. Wasu suka ɗan soma zuwa. Amma fa ba yaro, don kowane ma za ya girmi babana. Na ce tab, ni kam ai saurayi sabon jini. Kafin shekara na nemi su ma tsofaffin na rasa. Ba na manta wani dattijo da ya so ni na ƙi, sai ga shi ya kawo min wata 'yar yarinya ba za ta fi 18 ba. Ba ta da lafiya tana laulayin ciki, ya ce min matarsa ce. Sai na soma tunanin cewa in nemo samarina na da mana. Duk wanda na bincika sai in samu labarin cewa ya yi aure. Hankalina ya tashi matuƙa. Yanzu gurin mutum ɗaya nake sa rai, wato Nasir wanda ya so ni tamkar ransa. Duk inda zan samu labarin Nasir na je amma ban samu labarin shi ba. Wata safiyar Asabar misalin ƙarfe 10 na safe na nufi supermarket don sayen kayan shafa domin nawa sun ƙare. Ina sa ƙafa ɗaya kan na ɗago ɗayar wata 'yar kyakkyawar yarinya 'yar kimanin shekara 12 ko 11 ta rugo da gudu daga ciki sai ko ta rungume ƙafata tana cewa "Anty ɓoye ni Fadil za ya ƙwace min teddy na." Na ɗaga ta sama daidai lokacin da yaron ya iso, daga gani ƙaninta ne yana da ƙiba. Ya ce "Anty ni ma ki ce ta bani ball ɗina." Na dube ta, ina ball ɗinsa? Tana dariya ta ce "Anty ball ɗinsa fa tana mota." Na ce to ɗauko masa. Zan sauke ta ta sake ƙanƙame ni. "Anty Fadil yana da ƙarfi za ya ture ni ya ƙwace teddy na." Dariya nake ta musu, ga shi sai na ga sun shiga raina. Na ce to mu je in sai muku wata ball a ciki. Muna isa daidai gurin ƙwallayen na ce zaɓi wacce kake so. Yarinyar ta ce "Anty ni ma zan ƙara teddy ɗaya." Muryar babansa na ji ya ce sannu da ƙoƙari, sun dame ki ko? Ina ɗaga ido na sauke a kan Nasir. Da sauri na ce Nasir, da alama sai lokacin ya gane ni ya ce a'a Hajiya Hindu Boko uwa ka ubanka ya karatu? Sai na ji tamkar ya min habaici ne. Na ce alhamdulillahi mun gama har na soma aiki. Ya ce lallai kam buri ya cika. Na ce yaranka ne waɗannan? Ya ce i, Fadil da Fadila sai ƙanwarsu Yasmin. Na karkata kai tare da cewa Allah ya raya su. Ya ce amin. Na ce yanzu kana ina ne? Ya ce muna Abuja ne mun zo hutu ne, ke fa? Kafin na yi magana wata mata kyakkyawa ina ga zan girme ta. Ta iso tana sanye da after dress mai shegen kyau. Ta ce baby ka gan su? Ya ce ga su nan sweetheart. Ta dube ni ta yatsuna baki tare da cewa wannan fa? Ga mamaki na sai na ji ya ce ina tsohuwar budurwata Hindu? To ita ce wannan. Nan take ta watso min wani mummunan kallo sannan ta figi yaranta gami da cewa mijin mace ɗaya zo mu je. Ya yi murmushi tare da ɗaga min yatsu biyu gami da cewa bye. Ban iya tsayawa siyan komai ba na fita. A gida ma ina shiga kai tsaye ɗakina na nufa. Na faɗa kan gadona ina kuka. Tambayar kaina nake yi wai dama gaske ne da Bature ya ce dama sau ɗaya take zuwa wa mutum a rayuwa? In ko haka ne na cuci kaina na bar damata ta wuce. A ranar ne na soma tsanar boko, aƙida, tun daga nan na koma ga Allah. Koyaushe na yi sallah addu'ata Allah ya ban miji. Ƙawayena sa'annina duk sun yi aure da yaransu, kuma ban tsere musu a karatu ba tunda ai ina aiki su ma suna aiki, amma sun tsere min don suna da aure ga kuma 'ya'yansu. Dr. Hindu ta dube ni, Hassatu kin gan ni nan? Da kama aiki na yau shekara 12 kenan amma babu miji. Har malamai na shiga don kawai in samu miji, daga wanda zai ce aljani ya aure ni sai wanda zai ce asiri aka mini. Suka yi ta cin kuɗina suna min ƙarya, daga ƙarshe na ga babu wani ci gaba na watsar da su. Yanzu na rungumi ƙaddara da nawa kaina. Mahaifina ya rasu shekara 4 da suka wuce. Abin da ya sa na bar gida Katsina na dawo na yi asibitin kaina shi ne, ƙannena yaran amaryar babanmu duk sun raina ni. Ga shi ba mu cika shiri da Hajiyata ba, shi ya sa da aka raba mana gado na yo nan na gina asibiti da gidana. Sai dai ina zuwa gida kan lokaci in duba su Hajiyata. Share hawayenta, ni ma sharar ƙwalla nake yi. Dan murmushi me kika fahimta ko na ce wane darasi kika samu cikin labarina?
Na ce na farko ba kyau wulaƙanci, sannan mu daina sanya boko ya zama gaba da aure, kamar yadda ni ma na yi. Ta ce Hafsatu naki mai sauƙi ne, don ke kin kama saurayi shi ne dai wanda kika kaman ya cuce ki, amma ni abin da na yi saboda boko. Ta jinjina kai sannan ta ce ko rabi ban faɗa miki ba, kuma halin da nake ciki yanzu ni ma na kira shi sanadin boko. Na ce anty har yanzu ba ki wuce aure ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.